Kai da ruwanka ne, ka je mana kawai aikinsa.
Na'am anti. Na'am.
Okasha, ina ledar nan tamu?
A'a, to ban daga sai dai na zo dai, ai na ga muke sani ba. Na ga muke
Za a kawo ma.
Bari shiga.
A hajiya da harkar.
Matsa duk kujerar gaba. Matsa kujerar gaba. Ba matsala, za a koma baya. Koma baya.
Ana Barista Rabiu Sidi.
Kai ne lauya?
Ni ne lauyan wato ainihin family ɗin.
Sorry da Allah, barista kan
wanda aka kashe. Sunana Barista Rabiu Sidi. Kuma ni ne lauyan family da wannan ibtila'i ya faru a cikinsa.
Wanda aka kashe ko wanda suka kashe?
Da wanda aka kashe da su waɗanda suka yi kisan. Domin ni na san su ne ma a dalilin shi wanda aka kashe.
Nafi'u.
To amma a yau wa ke tsayawa a yau?
Kuma wato shi ya zo ya same ni, ya gabatar da su a matsayin 'yan uwansa a guri na, suka kuma buɗe fayil. Kuma wannan ba shine karo na farko da na tsaya musu a kotu ba.
Yau wa kake kariya?
dukkanin Abubuwansu da suke faruwa ni nake kula musu da shi.
Wa ke karewa a yau?
Yau mun tsaya ne domin tabbatar da adalci. Mu a matsayinmu na lauyoyi muna haskawa kotu fitila ne domin tabbatar da adalci. Shi FIR ɗin guda biyu ce. Ɗaya ana tuhumar mijinta da wani malami da kuma wani wanda suka ake tuhumar su da haɗin kai da ɓoye laifi da kuma ba da labarin ƙarya, wanda kuma aka karanta musu suka musa. Kasancewa wannan laifi da ake tuhumarsu a gaban wannan kotu, kotu tana da damar ta ba da su beli. Mun kuma nemi belin su, amma su masu gabatar da ƙara sun ce a ba su dama su kalli gaba ɗaya kes da yaron domin su zo su faɗi nasu ra'ayin a ɓangaren. Ɗaya ɓangaren ita kaɗai ake caji, domin ita kaɗai ake zargin ta aikata wannan kisan kan. Saboda haka a irin wannan laifin capital offense ake kiransa, dole ne sai da lawyer. Ko ba ta da lawyer, a matsayin ni family lawyer ne, dole sai an nemo wani lawyer ko na gwamnati wanda zai tsaya mata, domin duk abin da kotu za ta yi ta tsatsefe, ta tabbata an ba ta duk wannan damammaki, sannan a yi mata hukunci.
Nata guda nawa ne ca naki guda nawa ne ta tuhuma da ake mata? Guda nawa tuhuma da ake mata? Guda nawa ce?
Ita tuhuma ce ta yunkurin kashe kanta da kuma kashe wani.
Sashin?
Sashin yana cikin FIR, kuma da aka karanta mata ta yi amsa laifin farko da na biyu kuma ta musa. Saboda haka mu a matsayinmu na lauyoyi ƙoƙarinmu muke yi mu dai mu tabbatar da an yi adalci akan kowa. Shi justice is not a one-way traffic. Dole a yi wa society adalci da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Dole ne a yi wa shi wanda aka kashe adalci. Sannan dole ne ita ma kotu ta bi duk matakai domin tabbatar da cewa a laifin da ta aikata an ta girba abin da ta aikata. Mu ba muna tsayawa ba ne don abin da za ka ji mutane wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. Amma gaskiya mu adalci muke tsayawa, ba wai siding wani ba.
Na Barista Alex Abdullahi.
Kai ne lauya?
Ni ne lauyan ɗaya daga cikin wayanda ake tuhuma a wannan shari'a.
Wa kenan?
Shi ne Malam Sidi.
To gashi an zo kotu an gurfanar da su da ake tuhumar su, me ya faru daga ɓangaren ku?
To abin da ya faru dai shi ana tuhumarsa da haɗa baki da ɓoye laifi da kuma ba da jawabi wanda yake ba na daidai ba. Kuma ya musa wannan tuhuma da ake masa, amma lauyoyin gwamnati sun ce suna da shaidu da za su gabatar, don haka kotu sai ta ɗaga zuwa 8 ga wata don su gabatar da shaidunsu. Mu kuma mun roƙi kotu ta ba da beli, to kotun ta dakata zuwa 8 ga wata domin lauyoyin gwamnati su nazarci case diary su gani za su soki neman belin namu ko ba za su soka ba.
To gashi misali an kawo su gaban kotu an raba takardar tuhumar kowane tasa daban. Ya kuke kallon wannan abin? Ko a gurin ku yayi haka aka yi?
Wannan babban nasara ce ta raba musu takardar tuhuma, saboda su ba su yi laifin kisa ba. Don haka gwamnati ta yi musu adalci, su ba a caje su da laifin kisa ba, kuma ba a haɗa su da wacce ake caja da laifin kisa ba. Don haka wannan ba ƙaramin nasara ba ce a gare su, kuma hakan ya nuna cewa ana bin abubuwan bisa adalci matuƙa da gaske.
Muna godiya.